Akwai bala'in da ya kai wannan annabi ya ce ya kore ka cikin al'ummansa? Ya ce ban gansu tare da ni ba, ba ni tare da su. Wasu mutane ne annabi ya lissafo su. Daga cikin mutanen da annabi ya ce babu shi babu su, akwai namijin da yake shigan mata ko macen da take shigan maza. Annabi ya ce ba ni babu su. Daga cikin wanda manzon Allah ya ce ba shi ba su, akwai mata masu bayyana tsaraici, kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilatin ru'usuhunna ka asnimatil bukhti. Mata da da su na rakwarkwasa suna jan hankalin maza, gashi sun sa tufafi amma duka tsaraicinsu yana waje, suna ƙara gashi a kansu. Duk da dai matsalan ƙara gashi wani abu ne wanda malamai sun riga sun yi magana a kai kuma an tattauna tattaunawa mai faɗi. Sun ce a'a, idan ƙara gashi mijinki ne yake so saboda kar ya kalla a waje, to babu laifi a gidanki, amma ki ƙara ki fita waje ki fito da shi, wannan haramun ne. Allah ya la'anci mace mai ƙara gashin da ba nata ba. Allah ya la'anci mace mai sake gashin ta ya fito waje ana gani. Allah ya la'anci mace mai kama hanya ta fita mijinta bai san yadda za ta je ba, kawai ta fita ta kama hanya ta kama yawonta abinta. Ko gidan makwabta bai halatta mace ta je ba in mijinta bai sani ba, sai dai idan sun yi yarjejeniya ya ce a'a, in kin ga guri ya dace ki je. To wannan ma kuma kamamman namiji ba zai ba wa matansa odan fita duk lokacin da ta ga dama ba. Da ire-iren waɗannan abubuwa wanda da yawa ake yin wasa da su, wanda wasa da su yana cikin abubuwan da yake jawo hayayyafuwan gurɓatattun zuri'a. Wasa da waɗannan ta'alim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ku ɓace daga nan, ku tashi daga nan, yana daga cikin abin da yake kawo hayayyafuwan gurɓatattun zuri'a. Ajiye karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. In kana son gidanka kaga gidanka yayi kyau, to a gidanka kana kwafo rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To duk dai yana cikin ɗabi'un manzan Allah. Sayyidatuna Aisha ta ce ni ban taɓa ganin tsiraicin manzan Allah ba, shi ma a wani ruwaya bai taɓa kallon nawa ba. Ko wanka da ake kake jin ana ce maka annabi na wanka da iyalansa, ba wai wanka ba ne na a kwaɓe kawai, a ba haka ba ne, ba haka ba ne. Manzan Allah ya fi kowa kunya, ashaddu haya'an wa hawa ya'ti liman da'a. Shi ya fi kowa tsananin kunya, saboda tsananin kunyansa bai iya sarrahawa ya ce ba na son kaza, sai dai a ga alaman a fiskansa bai son wannan abu.